6 juillet 2023, nous, forces de défense et de sécurité, réunies au sein du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, CNSP, avons décidé de mettre fin au régime que vous connaissez. Cela fait suite à la dégradation continue de la situation sécuritaire, la mauvaise gouvernance économique et sociale. Les frontières terrestres et aériennes sont fermées jusqu'à la stabilisation de la situation.
Muhimmiyar sanarwa kenan daga Janar Darme Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa kuma shugaban jamhuriya. Sanarwa ta tarihi, sanarwa da al'ummar jamhuriyar Nijar masoya ba za su taɓa mancewa da wannan sanarwa ba. Haka zalika su ma maƙiyan ba za su taɓa mancewa da wannan sanarwa ba, domin ta tsaya musu a cikin ƙoƙon zuciyarsu, suna tunawa abin ya musu ciwo, abin ya musu takaici, duba ga irin yadda aka hamɓarar da mulkin demokuraɗiyya, mulkin da suke wakacuwa tashi tare da ɗebe dukiyoyin al'ummar jamhuriyar Nijar. To masu sauraro, a yanzu haka dai kamar yadda kuke gani, sai mu duba na tsanaki, duba wanda ya kamata duk mai hankali ya gane irin wannan ayyuka da Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya ɗauko, duba na tsanaki akan irin ayyuka na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Tchiani yake gabatarwa kamar yadda kuke gani dai a birnin Yamai. Wannan ayyuka suke ta wakana, wannan kwalta ce ta gaske ake gudanar da ita, kwalta ce wacce aiki ne na zamani kamar yadda ake gudanar da shi a cikin tituna a ƙasashen duniya ma dai irin wannan kwalta ita ake amfani da ita. Kamar yadda muke gani dai, titi ne ba cori, titi ne na gaske, titi ne ba ha'inci, ba irin lokacin mulkin 'yan demokuraɗiyya ba. Yanzu haka dai a kowane yanki ana ci gaba da wannan ayyuka gagarumi wanda Jandarme Abdurrahman Tchiani ya ɗauki ɗamarar zamar da jamhuriyar Nijar sabuwa. Kuma abun burgewar a nan, abun a zo a gani, ana fitar da hanyar ruwa ta ko'ina wacce magudanan ruwa za su kwarara ba tare da sun zo an yi ambaliyar ruwa ba ta lalata titunan da wuri. Wannan titi ne dai wanda Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya ɗauko shi domin bunƙasa ci gaban jamhuriyar Nijar, bunƙasa shige da fice kamar yadda muka sani dai a faɗin jamhuriyar Nijar. To tun bayan juyin mulki dai na 2023, Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya ɗauki ɗamara ta ci gaba da ayyuka na gari, ayyuka domin bunƙasa ci gaban jamhuriyar Nijar, ayyuka wanda ba za su lissafu ba, ba su ƙididdigu ba. Kamar yadda muka sani dai, ayyuka ne na jin ƙai, ayyuka ne na taimakon al'ummar jamhuriyar Nijar. Amma dai wasu ba su so a ga wannan al'amarin ba, wasu zuciyoyinsu na musu ciwo, wasu tsaba hassada da ƙyashi suna faɗi suna cewa jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdurrahman Tchiani babu abin da ake gudanarwa. Sai gashi a yanzu haka dai ana ta aiwatar da ayyuka kamar yadda kuke gani, tituna ne na gaske, motoci ne wanda na zamani suke gudanar da wannan ayyuka kamar yadda al'umma suke fata suka yi kuma buri su gani. To sai gashi a yanzu haka suna ci gaba da ganin gagarumin ayyuka daga wannan gwamnati CNSP mai albarka, kama daga abin da ya shafi cimaka a jamhuriyar Nijar. A yanzu haka batu ne wanda ya riga da ya yi nisa, al'umma sun riga sun san cewar a yanzu haka cimaka ta yi ta kuma zo da zuwa domin al'umma na karɓar ta cikin rahusa. To kamar yadda kuke gani dai, titunan nan ne dai suke ta wakana cikin wannan faifan bidiyo mai albarka. Kar ku mance dai masu sauraro, wannan tituna ne da Janar Darme Abdurrahman Tchiani ƙarƙashin jagorancinsa ke ci gaba da ayyuka na gari, ke ci gaba da raya jamhuriyar Nijar.
Al'umma na farin ciki da wannan al'amari, sai dai mu ci gaba da tayawa da addu'a domin ayyukan ba iya tituna suka tsaya ba. Akwai al'amari na harkar tsaro, domin a yanzu haka dai jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdurrahman Tchiani na iya ƙoƙarinsa domin tabbatar da an samu tsaro, tsaro mai inganci, tsaro wanda zai tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a jamhuriyar Nijar, tsaro wanda za a kawo ƙarshen 'yan ta'adda, 'yan tada zaune tsaye da kuma dukkan wanda ba sa son a samu zaman lafiya a jamhuriyar Nijar. A yanzu haka dai Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya ɗauki ɗamarar ci gaba da ayyuka na gari, kama daga abin da ya shafi ɓangaren lafiya, ɓangaren cimaka, ɓangaren tsaro, ɓangaren tituna da kuma ɓangarori da dama wanda al'umma dai suka ji kuma suka gani suka tabbatar. To muna sake roƙo Ubangiji mai kowa mai komai da ya dafa a cikin waɗannan ayyuka na gari da Janar Darme Abdurrahmani Tchiani ke wanzarwa, to ya ƙara dafawa a cikin dukkan ayyukan da Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya ɗauko, ya kuma ƙarfafa masa gwiwa, ya taimake shi akan al'amuransa bisa yadda ya ɗauki ɗamara mai kyau, ya ɗauki ɗamarar mai da jamhuriyar Nijar sabuwa. To ilahu jalla mai duka, ka dafa masa, ka taimaki wannan ɗan tahadiki akan kyakkyawan niyyarsa da yake ta ƙoƙari ba dare ba rana domin ganin ya wanzar da zaman lafiya, ya wanzar da tsaro, ya wanzar da arhar rayuwa, ya wanzar da farin ciki a cikin zukatan al'ummar Nijar. To ya hayu ya ƙayyimu, wannan al'amari dai ba zai yiwu ba sai da sa hannunka. To Ubangiji mai kowa mai komai, kai muke roƙo kuma kai muka gurfana cikin ƙafafunmu, gwiwoyinmu, muna roƙonka don albarka annabi da alkur'ani, ka sa wannan ƙudiri na Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya kammala a cikin wannan shekaru da aka bashi, domin tabbas shekaru ne masu albarka, kuma muna masa fatan Allah ya albarkace su, ya kuma sa daga biyar ɗin ya ƙara biyar, ya ƙara biyar, ya ta yi ma dai har illa ma sha Allah, domin tabbas wannan gwamnati muna na'am da ita kamar yadda hasashe da kuma rahotanni suke bayyana. Dukkan al'ummar jamhuriyar Nijar sun yi na'am da wannan jagoranci na Janar Darme Abdurrahman Tchiani. To Ubangiji Allah ka ƙara dafawa, ka kawo mana ƙarshen zaluncin azzalumai da makircin makirai da kuma dukkan wanda baya son ci gaban wannan ƙasa mai albarka ta jamhuriyar Nijar, ko daga ina yake, Allah ga ka gashi, in kuma mai shiryuwa ne, Allah ka shirya shi. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku cikin wannan tasha ta mai albarka. Ilahu jalla mai duka iya mana gamdakatar. Fatan mu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi. Wannan zan ce sai mun ji daga gare ku daga tashar Hausar mu TV.